أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير الأمة محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, yau za mu fara karatunmu na wannan littafi na sarfu. Shi ma kamar karatu ne ya kamata a ce mun ya tsakiya ne, to kasantuwa akwai bakin fuska sai za mu fara shi daga farko shi ma insha Allahu, dan wasu za su bi karatun tun daga farko. Na'am, wannan karatu na sarfu karatu ne yana da mahimmanci jiddan, musamman ɗalibin karatun lugha Arabiya, saboda da shi ne dai san yadda zai tsara harfofi ya tayar da ginin kalma, koko idan an wo masa ya san ta yadda zai ya juya kalma tana jam'i ta dawo mufrad, ta dawo musanna, ta dawo ismul fa'il, ta dawo ismul maf'ulun bihi, ta dawo muzakkar, ta dawo mu'annasa. Duk sarfu zai baka wannan daman. In baka san sarfu ba, ya ta yaya za ka yi ka san wannan jam'i ne, wannan mufrad ne da sauransu? To Allah ya fahimtar da mu abin da za mu karanta a cikin wannan darasi. Na'am, malam ya ce ilam anna abwab tasrifi 35 baban. Ya ce ka sani lallai babi na tasrif ya kasu kashi 35, sittatun minha lissulasi al-mujarrad. Amma akwai babi uku wannan an keɓe su ne ga fi'ili sulasi. Menene fi'ili sulasi? Ma'ana fi'ili babi guda shida kai an keɓe, sun keɓanta ga fi'ili sulasi. Menene fi'ili sulasi? Fi'ilin da yake tattare da harfofi nawa? Guda uku, kaman ka, ta, ba. Kaga fi'ilin ka, ta, ba harfa nawa ne? Harfa uku. To duk fi'ilin da yake tattare mujarrad harfofi guda uku, to yana da babi guda shida yanda ake to su wayannan baban su ne za mu ji ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Yau za mu ɗauki ɗaya mai bayani akan wannan babi ɗaya, za mu ji su. Sunayen babin kaman akwai nasara yansuru, akwai daraba ya diribu, akwai fataha ya fitahu, akwai hasiba ya hasibu, akwai karuma ya karimu, akwai fariha ya farahu. In ban manta ba ga sunan babin guda shida. To za mu ɗauki ɗaya daga ciki, za mu ɗauki mene? Nasara. A madan shi ala wazin mene? Fa'ala. Nasara, fa'ala, ala wazin fa'ala. To za mu ɗauke shi mu magana a kai. Malam ya ce fa'ala yaf'ilu mawzunu, sai ka ce nasara yansuru, kaji yanda yake. Amma din shi fa'ala fataha fataha a madari'i madamumu ma qabla akhir, ma'ana ainil kalma tana da damma a madari'insa yansuru. Mala ya ce alamatuhu, alaman yadda ake shi, an yakuna ainul fi'lihi maftuhan fil madi, ya kasance ainul fi'il. Ma'ana idan malam ya bari mu dan baku wani fa'ida kaɗan. Idan kuka ji malam ya ce ainul fi'il, abin da yake nufi harafi na biyu. In ka ji ya ce fa'ul fi'il, yana nufin harafi na farko. In ya ce ainul fi'il, yana nufin harafi na biyu. In ya ce lamul fi'il, yana nufin harafi na uku. Ina fata an gane, shine ala wazin fa'ala. An gane? Duk ka ji ya ce maka a ainul fi'il, yana nufin akan harafi na nawa? Na biyu. Da Allah ku riƙe wannan falsafan na malaman sarfu, saboda da wannan falsafan ne kowace sarfu da idanta suke buga misali. Ba su gaya maka ala babu, sai dai su ce ainul fi'il, fa'ul fi'il, lamul fi'il, ma'ana suna nihin wazanin nan na fa'ala. Sai ka auna kalma akan haka. Misali idan ya ce ainul fi'il kaman kataba, menene ainul fi'il a kataba? Ta'un. Ka shine fa'un fi'ili fa, ta'un shine ainul fi'ili a, ba'un shine mene? Lamul fi'ili la, shine ka, fa, ta, a, ba, la, shine ka, ta, ba, fa, a, la. To kun ji yanda suke auna shi. In ka ji su ce maka kaza, to ga yanda suke nufi. Na yanda mun yi shi gwari-gwari ne, saboda nan gaba kar ka je gaba kuma ka ji an ce ainul fi'il, lamul fi'ili, ainul fi'il, lamul fi'il, fa'ul fi'il, ka rasa me yake nufi. Ka ji yanda falsafan nasu yake. Na'am, to shine malam ya ce yakuna ainul fi'ili maftuhan, Ma'ana ainul fi'li kasance yana da fata fil madi, a wajen madi, wa madmuman fil madari, amma in ka koma madari sai ya kasance ainul fi'li ya kasance ɗauki damma. Shine mene? Na sara. Ainul fi'li shine sadin na sa, sa ta ɗauki fata, to juya madari zaka ji ta koma damma. Yansuru, yansuru, kaji yansuru. Wa bina'uhu, to yanda ya ga maka ma'aunin nasara kenan, sai ce wa bina'u, ana gina kalmar lil ta'diya, dan ta'addi. Menene ta'addi? Shine yake neman mene? Maf'ulun bihi.